أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau insha Allah ita ce 8 ga wata go? 8 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444. Yau ɗin ita ce ranar 29 ko? Ko an kai 30? Eh, wannan wata ba a manta shi. To 30 ga watan uku shekara ta 2023. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. A jiya mun tsaya aya ta 254. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 255 a cikin wannan sura, Suratul Baqara. Na malam, bismillah. Allahu la ilaha illa hu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allahu la ilaha illahu. Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi. Wasu na cewa da gaskiya, tabbas da gaskiya. To sai dai wasu malamai kan ce bauta bisa cancanta. Akwai masu bautar wasu abubuwa daban wanda ba Allah ba, kuma da gaskiya suke yi. Bautar ruwa suke kuma da gaskiya suke yi. Mu can wurinmu mun taso muna ganin 'yan bautar ruwa, a je a yi ta zuba kuɗi a ruwa, ana zuba wasu abubuwa a ruwa, a yi ta zuba atamfofi da kuɗi da sweet da abubuwa. Kaga da gaske yake yi, duk abin da kaga mutum na iya ba da kuɗinsa, ai da gaske yake. Ana ganewa ko? Masu bauta Annabi Isa da gaske suke yi, masu bautar gumaka da gaske suke yi, masu bautar saniya da gaske suke yi. Amma abin da suke bautan ya cancanta? Kun fahimci magana? Don haka Allah wanda ba abin bauta bisa cancanta sai da shi. Idan aka zo aka zube, mai Allah ya yi, mai waɗannan ababen bautan suka yi, sai a ga wa ya cancanci mai bauta. To Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai da shi. Alhayyu alqayyum, rayayye tsayayye. Allah rayayye kuma mai tsayayye. To kaji, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama Allah bare bacci. Gyangyaɗi baya kama Allah bare kuma bacci. An fahimta? Duk wanda kaga yana bacci, duk wata halittar da ke bacci, dalili ne na gazawa wannan halitta. Da Allah ta'ala yake so ya gwada mana gazawan mu sai yi mu muna bacci. Ko ba haka ba? Eh, muna bacci. Yanzu ana karatun nan wani yana son ji, Amma sai gyangyaɗi ya kwashe shi, kuma ba yanda ya iya. To wannan alama ce ta gazawa, kuma bai isa ya ce ba zai baccin ba. Yanzu an jima nan da wasu awanni 4, 5, ƙarshe duk muna bacci. Ana ganewa? An shiga bacci ko an fara shiga mai bacci, kuma baccin nan dole ne. Idan ma baka yi shi ba, rashin lafiya za ta yi mai, za ta kama mutum. Amma shi Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama Allah, bare kuma bacci. Wannan yana daga cikin gaɓoɓin da nake mutane istidlali. Duk wanda ya zo na ka tambaye shi, ka ce wane ne Jesus? In ya ce maka Allah ne, sai ka ce me yasa ke bacci? Cewa kai Jesus was sleeping. Jesus was sleeping. Sleeping fa. Yanzu kana sleeping, ka sa abin da ake yi a kewayenka? Eh? Mutum nawa yake sleeping aka yi ruwan sama bai san an yi ba? Eh? Jesus was sleeping was 4 years. Haka za ka yi ta ji, wanda ke gwada maka ba abin bauta ba ne, shi ma bawa ne na Allah. Abdullahi ne wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzan Allah ne. To amma me? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Bata haka take. Ita bata zuciya take makantarwa. Kai ta mamaki, waya aka yi wani bai ga gaskiya ba. Kai ne ka ce Jesus was 4 years. Kenan wannan kamar da kake faɗa Allah ne wanda yake da date of birth, ko ba haka ba? Ran da aka haife shi kenan akwai radda ba shi. Duk wanda akwai radda aka haife shi, akwai mai ranar da ba shi. A ce maka Jesus was hungry, kai da kaji hungry, mu kenan an jima kaɗan duk cikin hungry muke, an jima muna neman abinci. Ana ganewa? In ba dan ibada ba, wannan yunwa ba mu zama da ita, wannan kishirwan ba mu zama da shi. Da kaji hungry ba Allah ba ne. Hatta daga cikin bayi akwai wanda Allah ya halitta ba su ci ba su sha, mala'iku la ya akuluna wala ya sharabuna wala ya namuna. Jama'a muna ganewa? Malamai suka ce almala'ikatu ajsamun, mala'iku jikukuna ne, jiki ne, makhluqatan min nurin, wanda aka halice su daga haske. La ya'kuluna wala yashrabuna wala yanamun, ba su ci ba su sha ba su bacci. Wahum ibadun mukarramun, bayi ne masu daraja. La ya'suna Allah ma amarahum, duk da wannan matsayin nasu ba su saba ma Allah idan ya gindaya musu doka. Mala'iku kenan. Amma a ce maka Jesus was hungry, Jesus was 4 years, Jesus was sleeping, ba Allah ba ne kenan, mutum ne. Ana ganewa? Wannan attribute ne ake bi na mutum, amma ba dai Allah ba. Shi Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya kama Allah bare bacci. Za mu ji dalili nan gaba. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake bayan ƙasa, duk abin da kake iya gani da ma wanda baka iya gani, duka na Allah ne. Muna gane jama'a? Duka nashi ne. Eh, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wa ya isa yayi ceto a wurin Allah ranar tashin alkiyama in ba da izinin Allah ba? Wa ya isa ya duba wane ya ce wane kai nawa ne, na cece ka, wuce aljanna, ba tare da Allah ya bashi izini ba? Ana ganewa? Ba wanda ya isa yi haka. Don haka waɗanda suke mafarki za a yi smogal ɗinsu a aljihu, wallahi jama'a suna yaudarar kansu ne. Wato idan mutane ba su da ilimi sai a zo musu da wani rudani. Na farko dai an tashi tsirara, kowa loɓar shi a waje. Wai shehunka a ina ya samu riga har ma da malin malin, kuma wane tela ya ɗinka masa? Duk ya aka yi? Wanda ya taso daga kabari a firgice, an taso daga alfaza'ul akbar a firgice, amma shehunka ya samu riga da wando da malin malin babban riga mai katon aljihu, ya ɗibi mutum 70,000 a yi aljanna. Idan ya je ya juye ya sake zuwa ya ɗiba. Wai idan Allah ya gan shi ya tambayi Allah, sai Allah ya tambaye shi, kai me kake yi? Ce Allah, ina ɗiban masoyana ne. Wato yanzu ana wani smogal Allah bai sani ba, jingina jahilci zuwa ga Allah.
Eh? Smogal ake yi a ranar lahira a gaban Allah, Allah bai sani ba. Don Allah wannan ba wautar da Allah ba ne? Eh? Wannan irin abubuwan da kake ganin su, wallahi dalilin zuwan izala aka yaƙe su. Da duk ana faɗa wa mutane za a shiga aljihun shehu. Mutum ana zaune a ce maka wai shehu yanzu ya dawo daga sallah azhar ya yi a Madina, ka ji ƙaton maƙaryaci. Madina zai iya sallah a Madina da zuciyarsa. Yanzu nan ina zaune zan iya zuwa Faransa a zuciya in dawo. Kuna nan zaune, in dai a zuciya ne, ina iya tafiya Amerika a zuciya in dawo. Kuna ganewa jama'a? Amma da gangan jikina da gaske na tafi ɗin, malam wannan ƙarya ce. Kuma ƙarya duk wanda ya yi ta sunanta me? Sunanta ƙarya. Wai ya je Madina an yi azahar da shi, la'asar kuma zai yi a Makka. Haiko Allah, wannan wani irin shehu ne. Haba jama'a, duk irin wannan abun ana ɗora mutane ne akan addini da ba na gaskiya ba. A gaya wa mutane addinin Allah addini na gaskiya, a gwada wa mutane kasawar kowa da cancantar Allah. Kowa bai iya ba, kowa ya gaza. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wa ya isa yayi ceto a wurin Allah idan ba da izinin Allah ba? Shi yasa ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da mutane suke ciki a yanzu da abin da zai zo bayan su. Nan da awa ɗaya a cikinmu ba wanda ya san abin da zai faru. Idan Allah ya so nan da awa ɗaya kana iya jin wani gingime mai labari babba, ko ba ka ba, ko a Najeriya ko a wajen Najeriya. Kafin wannan awan wa ya san za a yi haka? Kawai nan da awa ɗaya sai ka ji wani babba ya rasu. Ai kaga babban labari ne. Ko kafin nan da awa ɗaya ka ji wani abu ya faru. Ai kaga babban labari ne. Wa ya san za a yi haka? Allah shi kaɗai ne ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Abinda ake ciki yanzu, abinda ake yi yanzu, Allah yana sane da shi. Wanda zai zo nan gaba ma shi ya riga ya san zai zo. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Kuma su ba su kewayewa da wani abu na ilimin Allah illa bima sha'a, sai da abin da Allah din ya so. Ilimin Allah, gaibun Allah, babu wani mutum ɗaya tun daga annabawa har mala'iku wanda ya sani sai Allah. Mala'ikan mutuwa da duk wani mala'ika ba wanda ya san ranar da za a yi tashin alkiyama. Mala'ikan da zai hura ƙaho bai san ranar da zai hura ba, sai idan an ce hura sai ya hura. Mai duniyar ya so ya tashi abunsa. Eh, to kaji, da ya ce hura sai ya hura, sai abin da zai faru ya faru. Yaushe za a yi bai sani ba, ya dai sa a baki yana jiran umarni, yana jiran a bashi umarni. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah ta yalwaci sammai da ƙasa. Ana ganewa? Idan kana so ka gane girman kursiyun Allah, sai ka zo ka kalli wannan duniya da muke rayuwa da kuma wannan saman duniya da kake gani. Idan aka ɗauki wannan duniya da muke ciki da saman duniyan nan wanda jirgi yake shawagi a ciki, ko ya tashi ya gama shawaginsa duk a saman duniya, idan aka ɗauke ta aka jefa cikin sama ta ɗaya, kamar ka jefa sile ne a cikin daji, ba ya ɓace kenan ba? To haka wannan duniyar za ta ɓace a cikin sama ta ɗaya. Idan aka ɗauki duniyan nan da abin da ke cikinta da sama ta ɗaya da duk abin da ke cikinta aka jefa cikin sama ta biyu, haka nan za ta ɓace, ko ganinta ba za a yi ba, saboda girman mai waccan sama. Haka har a je sama ta bakwai. Idan aka ɗauki daga ta ɗayan har zuwa ta bakwai aka jefa cikin kursiyin Allah, gaba ɗaya sai su ɓace, ba za a gansu ba. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyun Allah ya yalwaci sammai gaba ɗaya da wannan ƙasa. Kursiyun Allah, wasu na cewa shine gadon mulki na Allah. To kaji, wala ya'uduhu hifdhuhuma. Ɗaukar su bai gagari Allah ba, tsare su bai wa Allah nauyi, bai gagaran Allah. Wa huwa al-aliyu, Allah shine mai girma, al-azimu, wato al-aliyu maɗaukaki, al-azimu mai girma.
Wannan aya ta zo da wasu kalmomi baƙi wanda babban malami Ibn al-Ha'im cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibil Qur'an na shi Ibn al-Ha'im, Allah ya masa rahama, ya ce da aka ce wa Allah al-Hayyu, rayayye, ai kowa ya san raye, al-Qayyum, tsayayye. Me ake nufi da al-Qayyum? Shine al-Qa'imu da'imu, wanda yake tsaye tsayuwa ta tutur, tsayuwar da ba ran da ta fara kuma ba ran da za ta ƙare. Duk wanda ya tsaya yana gadi za ka ji an ce shifting, to ai ya gaji, ko ba haka ba? Ba tsayayye ba ne, ya gaji. Idan mulki yake yi, wata rana zai gaji, ka ga yana lalubo ɗansa, ka zo ka zauna a nan in ɗan je in kwanta, saboda gajiyayye ne, ba alƙayyum ba ne. Allah shine mai alƙayyum, shine alƙa'imu da'imu, tsayayye na tutur na dindindin, ba ran da ya fara tsayuwar, ba ranar da ya fara, kuma ba ranar da zai ƙare. Eh, Allah kenan. Don haka allazi la yazulu, Allah shi kaɗai ne wanda baya gushewa. Amma duk wani wanda ka sani an yi shi ya gushe, ba irin wanda ba a yi ba kuma ya gushe, amma Allah baya gushewa. Duk wanda ka sani ka kawo shi, za a faɗar da ya gushe, in kuma ka san inda yake ka nemo shi. Ko ba haka ba? Mu Allahnmu yana nan bai gushe ba. Wasu ko wanda suke bauta a matsayin Allah ya gushe, su ma sun yadda ya gushe. Sun ce he died in the cross, he was crucified. Wai Allah ne aka tsire. Ai wannan batan basira ne. Duk wanda ya ɓaci ya ɓaci. Allah, wato idan mutum bai san Allah ba, sai ya ɗauko wani abin da ba Allah ba yana kwatantawa da Allah, saboda bai san Allah ɗin ba, bai san Allah ba. Ina ai in ana maganan Allah kai ka san Allah ake magana anan. To kaji shine alqa'imu da'imu alladhi la yazulu. Az-Zajjaj yake cewa alqa'im bi amril khalq, Allah shine wanda yake tsaye akan al'amarin halittu. Eh malam, idan ba Allah ba, yanzu masallacin nan da za ku ce kuna da tambaya, idan ba ɗaya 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 ba, ai ruɗa ne za ku yi. Wannan ya ɗaga hannu, wannan yana magana, wannan ya ce ku tsaya ɗaya ɗaya saboda ban iya ɗauka. Amma Allah fa a tsayu a wurin tahajjudi, kowa i miƙe, wannan yana cewa ya Allah matsala ta gidan haya, ya Allah ka bani gida. Allah yana jin shi, Allah yana fahimtar shi, Allah yana sauraron shi. Wancan yana cewa ya Allah ta zuru ne ni, na daɗe ba mata, ya Allah bana dai in samu in shiga daga ciki. Allah shi ma ya saurare shi, ya ji kukansa. Wancan ya ce kasuwa, Allah ya ji shi. Wancan ya ce karatu, Allah ya ji shi. Wannan ya ce kowa ya kawo nashi. Allah yana jin mu a lokaci ɗaya, kuma Allah ta'ala yana sauraron kowa a lokaci ɗaya, kuma zai biya ma kowa bukatun shi. Idan ba Allah ba zai iya wannan? Duk wani wanda ba Allah ba, duk malintan mutum, Allah ya fallasa kowa, ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni.
Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi.
Jazakallahu khairan. Allah ta'ala ya ce bai sanya wa wani mutum ɗaya zuciya biyu a cikinsa ba. Zuciya ɗaya tana sai da abu, ɗaya tana ba da canji, ko ɗaya tana fira, bai yiwuwa. Idan zuciyarka na kan karatun nan, to tana kan karatun nan. Shi yasa a sallah da zuciyarka ta bar sallah ta tafi yawo, sai ka ga rafkanuwa ta zo. Ko ba haka ba? Sai ka dawo kana wai raka'a ta uku nake ko ta huɗu, saboda ka tafi yawo, ka je kirgen kuɗi, ko ka je tunanin albashi, ko ka je wani tunani, zuciyarka ta bar cikin abin da kake. Saboda baka da zuciya biyu, ɗaya tana ganawa da Allah, ɗaya kuma tana tunanin duniya. Ɗayan biyu, ko dai kana ganawa da Allah, ko kana tunanin wa duniya. Mun gane jama'a, ba wanda ke da zuciya biyu. Don haka idan kana magana da mutum, ka tsaya ka yi magana da shi. Mutum ko da waya yake yi, a bari ya gama ya dawo ku yi magana. Ba zai iya yana waya yana maka magana, bai yiwuwa. Ana ganewa? Kamar yadda wasu ke ƙoƙarin kwatantawa. Akan samu wasu da wata basira, wani ya ma alƙur'ani wata irin hadda, yana karantawa kuma yana rubutu. Wannan ba kalbai ne ba ne. An fahimta ai, haddace ta zaunu har ya kai fagen da ba tuntuɓenta ma ake ba. Wannan kuma rubutu yana yi, hankalinsa yana kai. Amma in ba haka nan ba, babu wanda zai iya yin haka sai dai Ubangiji.
A lokaci ɗaya. Shi ya sanya Allah ta'ala ya ce wato la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama Allah bare bacci. As-sinatu shine ibtida'un na'ash ko annu'as, duk suna cewa haka ko? Fara gyangyaɗi, gyangyaɗi, wasu na cewa an gaje ko? Yawwa, wasu na cewa an gaje, wasu na cewa gyangyaɗi. Wato shine muƙaddima na bacci. Duk wanda ya ga yana gyangyaɗi alama ce ta zai yi mai, zai yi bacci. Ana ganewa? Yawwa, wani yaro ne haka, muna yara hakan nan, Allah ya jarabta da cin abinci, yayi ta ci, yayi ta ci, yayi ta ci, cikin shi ya ƙato ya kasa tashi. Idan ya ƙoshi sai ya ce, sai ya kira sunan maman shi, sai ya ce a ture ni. To kuma shi kenan a nan za a ture shi. Da ya ƙoshin nan zaka ga fara haka. Kuma yana tashi, in dai ba sa'a aka yi ba, to in dai ya tashi ya farka ya ga abincin nan gaba shi zai fara ci. Kuma da ya ƙoshi zai fara gyangyaɗi kuma ya ce a ture shi. Yanzu kaga ya riga ya girma da iyali da yara ko? Idan aka ce shi ne wanda yake ce a ture shi, kaga ba zai so a tuna mai ba. Ko ba haka ba? Ba mai so a tuna masa abin da yake yi lokacin da yake yaro. Wannan duk wani mutum kuma sai ka samu da wani abu yana yaro, sai dai Annabi Muhammad. Gayyatar shi aka yi irin na yarinta ɗin na a tafi gidan kallon rawa ko gidan da ake kiɗa da sauransu. Ko da aka zo bakin wurin Allah ya sa mashi bacci, bai samu shiga wurin ba, Annabi bai shiga wurin ba. A zo a je irin abin nan na yara, ina Allah bai yadda ba, kada Annabi ya yi wani abin da wata rana wani zai ce ya yi kaza. Amma ni da kai aibun mu to maganinsa ba a buɗe ba, in ko aka buɗo sai dai a ɗau wanda za a ɗauka. In dai aibu ake magana ni da kai. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne. Hatta kafirai sun gama iya ƙwaƙwaf ɗinsu, sun gama iyakar abin da za su yi, ba su samu Annabi ba da ainihin aibu guda da za su faɗi. Aibu ɗaya wanda yake so ya soki Annabi, aka ce ya tunda kuke ya alkawarin abin da shi sulhu da shi ya taɓa tadawa. Abu Sufyan ya ce a'a, tsakaninmu da shi in mun yi sulhu bai taɓa tada sulhu ba, sai dai a samu tada sulhu daga wurinmu amma ba daga wurin shi ba. To da yake so yake sai ya soki Annabi, sai ce sai dai yanzu muna cikin wani sulhu da shi, ba mu san ko zai cika ba. Karbi da baki. Wato yanzu dai muna wani sulhu tunda dai yanzu ba a gama ba, ba tabbas. Ai sai ka auna da me? Da baya. Ko ba haka ba? So yake so sai ya so kai. To kun babu masoka ɗin. Mutanen na fasu suka ba Annabi suka ce wanda ya kawo kansa raƙumi 100 kashe shi suke so su yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ya tafi Madina. Bayan Annabi ya isa garin Madina, kafin ya isa ya riga ya ɗauki dukiya kowa ya nuna wa Aliyu na Abi Talib, ya ce kaga wannan kullin na wane ne, wannan kullin na wane ne. Annabi bai ci dukiyar kowa ba domin yana gaba da shi. Duka sai da ya mai da amanoni gaba ɗaya zuwa ga masu shi. Na haka kowa ana iya samun shi da aibu, amma banda manzon mu Annabi Muhammad. Ana ganewa ko? Yawwa. To kuma ana samun nukusa na wato mutuntaka ɗan adam. Dole ne ɗan adam sai ya yi abin da zai zama ɗan adam ɗin ne, saboda Allah ya bambanta tsakanin shi da mutum, shi da halitta. In dai halitta ce sai kaga gazawarta. To kaji wala yaudu hifdhuhuma ko? To wannan shine yake cewa wato idan kai shi asali gyangyaɗi a kai yake, fa idza khalat alqalba sara nauman, da zaran kai ya ba zuciya sigina, ya ba ta sako, kawai sai bacci. Ana ganewa? Gyangyaɗi a ƙwaƙwalwa yake, amma bacci a zuciya yake. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad kaga ya ce tanamu ainahu wala yanamu qalbu. Manzon Allah idanunsa na rufewa amma zuciyarsa ba ta bacci. Duk abin da aka yi yana bacci zai gaya maka 100% kamar yana farke. Shi Annabi haka yake. Ana ganewa? Shi Annabi zuciyarsa ba ta bacci.
Amma mu da mutum ya kwanta kaji ya fara gwarti ake cewa ko me ya fara wannan shekan nan, ai malam sai ka gama abin da za ka yi, sai dai ka bashi labari ce ai jiya an yi ruwa, ce ikon Allah, wato an yi ruwa, bai san an yi ba, ya riga ya yi me, ya yi bacci. Wannan maganar baccin mu riƙe ta da kyau, gaba ce da ke gwada wannan mutum ne. To kaji shi kansa annabi yana bacci, amma baya mai zuciyar shi bata bacci, sai dai idaniya. Wala ya'uduhu ay yathqulu, baya masa nauyi. Kiyaye sama da ƙasa baya wa Allah nauyi. Ka ji girman sama malam, in ka hau jirgin sama za ka san Allah Allah ne. Eh, ƙarin wa'azi ne. Jirgin sama a yi ta yawo, a yi awa 8 a sama, a yi awa 10 a sama, ba a ƙura ko ina ba. Kuma duniyan nan sai Allah ya sa ƙarshen ta ruwa ne, ko in ce ƙarshen inda mutane suka sani. Na akwai inda ba su sani ba a duniyan ma, akwai inda mutane ba su sani ba. Wani lokaci da ake bincike a gano daga wannan ruwan akwai wani gari nan gaba, kaga jirgin ruwan da aka je da shi, man da aka sa mai, aka yi ta tafiya ba tsibiri, aka yi ta tafiya ba tsibiri, ƙarshe aka nemi wani wuri aka tsaya, tun da man ya kai rabi, in aka wuce wurin ba za a dawo ba. Da aka tsaya, tsuntsun da aka saka, tsuntsun nan mai wanda yana kwanaki yana tashi, ko wani tsuntsuna zai kwanaki bai sauka ba, sai ya tafiya ta kwana 10, sun ce har na wata guda bai sauka ba. Aka ko saki tsuntsun nan, ya gama shawagin da zai yi a ruwan nan, ya gama abin da zai yi, ya dawo jirgin ruwan nan ya sauka. Saboda babu wani tudu da zai sauka sai dai kan ruwa, dole ya dawo ma wannan jirgin da ya bari. Malam, wani al'amari sai Allah, wani al'amari sai Allah. Kana ganin halitta Allah, kana ganin girman Allah. Ka duba masallacin nan, ka je ka tambayi sadda aka yi masallacin nan fila nawa ce, fila nawa ce aka saka don ya riƙe mai ginin da za a yi ko? To ga sama nan ginin Allah, ka nuna inda wani abu ya tokare ta. Khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawna.
Khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha.
Wannan fa Allah kenan, shine ya halicci sama, ya halicci sammai bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wani ginshiki ba wanda kuke gani, ba wani ginshiki, babu wanda ya riƙe sama, kuma ba su faɗowa. Ita kanta wannan ƙasa Allah ta'ala ya ce ya sanya duwatsu, ya sanya abubuwan da suke riƙe ta. Duk inda kaga an yi girgizan ƙasa ba wai dan ƙasar su ba ta da ƙarfi ba ne, a'a, Allah ne yake kawo girgizan ƙasa dan ya ɗauki wasu bayi a matsayin shahidai, wasu kuma ya yi musu jarabawa su ji rauni, kuma ya zama wa'azi ga wasu. Amma ba ga rashin ƙarfin ƙasa ba ne. An fahimta ai? Allah yana yi wa bayi abin da za su ji tsoronsa, ya ibadi fattaqun, ya bayi ku ji tsorona, ku kiyaye ni. Allah yana iya laƙume mu cikin ɗan lokaci. Ka ji abin da ya faru a Turkiyya da Syria cikin ɗan lokaci mala, sai ga unguwa ta koma kamar ba a taɓa yin ta ba, duk ta girgije. Wani aiki sai Allah. Allah ka sa mu cika da imani. So don haka yake cewa wato wala ya'uduhu hifzuhuma. Tambaya a nan shine, lima nafa Allahu ta'ala an nafsihi aqallan nawm? Me yasa da Allah ya tashi korewa kansa bai ce baya bacci ba, sai ya ce gyangyaɗi ma, mafi ƙarancin bacci ko baya kama Allah, shine la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Nafa Allahu ta'ala an nafsihi an-nawm, Allah ya korewa kansa bacci li'annahu afatun wa huwa munazzahun anil afat. Domin bacci ciwo ne, tawaya ne, gazawa ne. Shi ko Allah ba ya da gazawa, a tsarkake, ba inda Allah ya gaza. Amma mu akwai inda muka gaza ba iyaka, amma Allah ba inda ya gaza. Ka duba tafsirul Bagawi juz'i na 1 shafi na 269, da aka yi magana akan waye zai iya ceto, ko ba wanda ya isa ya ceto a wurin Allah sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. Me yasa Allah ya sanya sharaɗi ya ce sai da izininsa? Me yasa? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wa hadha min izmatihi wa jalalihi wa kibriyaihi azza wa jalla. Wannan yana gwada maka girman Allah, yana Da buwayar Allah, annahu la yatajasaru ahadun ala an yashfa'a li ahadin indahu illa bi idhnihi. Ba wanda zai iya yin gada, ba wanda zai iya yin tsakani, intermediary kuke ce ko me, ya zama tsakani don ya yi ceto a wurin Allah sai idan Allah ya bashi izini. Idan ba ya da wannan izinin bai farawa. Don haka kar ka dogara da wani zai sace ka. To kai ina ma alheri a sace ka? Ai mu so muke mu shiga aljanna ana mana kirari, ko ba gaba mun zo da daraja. To kaji, wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Allah ta'ala ce za a tattaro waɗanda suka ji tsoron Ubangiji suka bi Allah a nan duniya ilal jannati zuwa aljanna zumaran jama'a jama'a, taro taro, suna tafiya ana musu rakiyar mala'iku. Hatta idza
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها.
Lokacin da suka zo aljannan za a buɗe ƙofofin aljannan gaba ɗaya. Za a buɗe kowa ga aljannan an buɗe ta, sai a ce musu me?
وقيل لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدون.
Waɗanda suke tsaron aljanna za su riƙa cewa ranku ya daɗe, suna musu mai kirari, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, amincin Allah ya tabbata gare ku, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Suna musu gaisuwa, suna musu kirari, ce ku shiga cikin aljanna kuna masu dawwama a cikinta. In Allah ya da mu nan za mu bi, muna wannan gefen, ba ma ɓangaren wanda za su sace mu. An fahimta? Malam, ko biki ake aka ce sato ka aka shigo da kai, ai ba a natsa za ka ci abinci ba, ko ba haka ba? Sato ka fa aka shigo da kai, ba ka da ticket. Ko jirgi ka shiga ba ticket kana da kwanciyar hankali? Mota ka shiga ba ka da ticket kana da kwanciyar hankali? Amma nan kana da tikiti, rakiya aka yi ma ta mala'iku, ka zo ka tadda mala'iku na tsaron aljanna suka ce ka shiga. Mutum ya gane ta inda zai shiga aljanna. Sannan a cikin aljannan ma akwai ƙofa da Allah ya ware ta masu yin azumi. Duk wanda yake azumi, lafiyayyen azumi, wanda ya cika sharuɗa ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah, su kaɗai za su shiga wannan ƙofa ta musamman ranar tashin alkiyama. Jama'a muna fahimta? Da haka in za ka tsaya kai aiki ka shiga aljanna, kai aiki, ka daina rabewa da wani mutum wanda shi ma bai da tabbas, ƙarya ce yake maka. Ana ganewa? Ba wani mai tabbas. Kawai ka tsaya ka bi Allah, ranar tashin alkiyama ka shiga cikin bayin Allah wanda za su samu tsira. Allah ka sa muna ciki. To don haka ya jama'a, me yasa Allah ya sanya izini cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi? To wannan girma ne na Allah, baya sanya wani a matsayin tsakani sai idan ya bashi izinin cewa wane ka ceci wane ko ka yi ceto. Wannan bayani ka neme shi cikin tafsirin Ibn Kathir, juz'i na 1 shafi na 292. Fadlu ayatul kursi. Ayatul kursi, ai na san kowa zai so ya ji falalarta ko da ba za mu iya kawo da yawa ba saboda yanayin lokaci, muna son mu riƙa takaitawa ne. Amma wannan aya tana da falala da dama, wanda babban malamin musulunci a Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'adi a cikin tafsirin sa Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan ya ce hadhihi al-ayatul karima a'zamu ayatin fil Qur'ani. Wannan aya ayatul kursi wadda muke karatunta a yau, babu wata aya da ta kai girmanta duk cikin Qur'ani. Ita ce a'zamu ayatin fil Qur'anil Karim wa afdaluha wa ajalluha. Babu ayar da ta kai ta fifiko, babu ayar da ta kai ta girma, ayatul kursi. To kaji, wa zalika limashtamalat alaihi min al-umuri al-azima was sifatil karima. Wannan kuwa saboda abin da ayar ta tattaro na me al'amura masu girma da siffofin Allah masu daraja. Falihadha kathuratil ahadithu fi targibi fi qira'atiha. Don haka aka samu yawan hadisai da yawa suke kwadaitarwa akan karatun ayatul kursiyu, wa ja'aluha wardan lil insani, kuma a sanya ta ta zama wuridi ga mutum fi auqatihi sabahan wa masa'an wa inda naumihi, ya zama ya maida ta a matsayin wuridi a duk lokacinsa na safiya, a lokacinsa na yammaci, da kuma wato lokacin da yake dubura kulli sala ko adbaru salawat, ƙarshen kowace sallah.
Duk yadda za ka yi aka gama sallah, kar ka tashi ba karanta ayatul kursiyu ba. Kai ƙoƙari ka karanta. Ana ganewa? Yawa, sai dai ba a karantawa jama'iyyan. Jama'a kawo ayatul kursiyu, a kowa ya karanta, tashi tashi tafi. Eh, an samu hadisi na Abi Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man qara'a ayatul kursi dubura kulli salatin, duk wanda ya karanta ayatul kursiyu ƙarshen kowace sallah, bayan sallah mai kowace sallah, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut. Ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Don ba a shiga aljanna sai an me? Sai an mutu. In dai ka daure duk wata sallah da kai ta farilla za ka karanta ayatul kursiyu bayan ka sallame, to kawai rabonka da shiga aljanna shine mutuwa. Abin da yasa kaga baka cikin aljanna don baka mutu ba ne. Yanzu mutum yayi wasa da wannan dama? Eh, in dai ba rashin rabo ba, wanda kaga yayi wasa da wannan dama ai rashin rabo ne. Amma duk mai rabo baya wasa da wannan dama. Ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa, in ji manzon Allah. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 1590. Haka nan ya zo cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 6464. Babban malamin musulunci al-Imam Nawawi, Allah ta'ala ya ji kansa, a cikin sharhi na Muslim yake cewa inna ma tamayyazat ayatul kursiyyu bi kauniha a'zamu ayatin. Abinda yasa ayatul kursiyyu ta bambanta ta kasance aya mafi girma a cikin Alƙur'ani, lima jama'at min usulil asma'i wa sifat, domin ta tattaro duk wani asali na kyakkyawan sunan Allah da duk wani asali na kyakkyawar siffa Allah. Ana ganewa? Asalin yana cikin ayatul kursiyu, sauran to taimakawa ko ƙara ƙarfi suke, amma asalin yana cikin wannan sura, kamar yadda shi al-Imam Nawawi ya yi bayani. Na farko dai a cikin ayatul kursiyu akwai sifa ta al'ilahiyya. Ana ganewa? Al'ilahiyya, kasancewar Allah wanda kadai ya cancanci bauta, shi kadai ne ilahu. Eh, shi kadai ne ilahu, babu wani ilahu sai Allah. Ana ganewa ai? Yawa, ko Fir'auna da ya tashi fitsara mai ya ce? Ana rabbukumul a'la, bai ce ana ilahukum ba. A'a, ana rabbu, rabbu ya ce. Rabbu ko kalma ce ta larabci da wasu abubuwa na iya shiga, kamar yadda kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wanda aka zo aka tambaye shi akan za a rushe ɗakin Ka'aba, shi kuma yana yawon neman ɗan raƙumi. Aka ce, a kai dattijo, mun zo mu rushe ɗakin Ka'aba amma baka damu ba, kana damuwa da nemo ɗan raƙumi. Ce ƙwarai kuwa, ana rabbu ibili, ana rabbu ibili. Yace ni ne mai raƙumi, ne mai mamallakin raƙumi na, nawa ne. Walil baiti rabbun yahmihi, gidan na da rabbu, ni ne rabbu ibili, can kuma yana da rabbu. Yana nufin can Allah nan Allah, haka yake nufi? A'a, ni ne mamallakin raƙumi na, wancan gida kuma yana da mamallakin shi, ku je ku yi da shi. Faɗan ai ba da mu yanzu kuke, ko ba haka ba? Ana rabbu ibili walil baiti rabbun yahmihi. An gane abin da na istidlali da shi? Don haka cewa ana rabbukumul a'la, bai ce ana ilahukum ba. To sifa ta ainihin uluhiyya, sai alwahdaniyya, kadaituwa. Alwahdaniyya shine mai kadaituwa. To wannan siffa ta fito kamar yadda Imam Nawawi yake bayani, ta fito a cikin ayatul kursiyu. Wal hayati, rayuwa. Rayuwa, Allah shine rayayye. Me yasa aka cewa Allah raye? Mu nan ba rayayyu ba ne, rayayyu ne rayuwar da take da mai expiring date, ko ba gaba? Za a kai ran da ba mu, don an yi ran da ba wasu, mu ba akwai ran da za a yi ba mu. Amma Allah, rayuwa irin ta Allah, ba ran da za a yi ba Allah, kuma ba a taɓa yin ranar da ba shi ba. Mu ko an yi ran da ba mu, za a zo a yi ran da ba mu. To shi yasa alhayat, siffa ta rayuwa, ga Allah yake jingina mashi, shine alhayyu din. Wal ilmi, a wannan aya an yi bayanin siffa ta Allah da suna na Allah na al'alimu, ko kuma siffa ta Allah na shi al'ilmu din. Wal mulki, da kuma mulki. Wal qudrati, da ainihin iko. Wal irada, iko da irada, ai abin nan, kudura da irada tare abubuwa suke tafiya tare. Wayannan su ne abubuwa guda bakwai wanda su ne usulul asma wa sifat. Imamun Nawawi a cikin sharhin Muslim ya ce suna cikin abubuwan da suka ɗaga darajar ayatul kursi. Ana ganewa? Saboda abin da suka tattaro na nuna girman Allah tabaraka ta'ala.
An samu wani hadisi daga Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi Ubayyu dan Ka'ab ya ce wata rana annabi yana cewa Abal Munzir, ayyu ayatin ma'aka min kitabillahi azam. Ubayyu dan Ka'ab shi ɗin ne Abul Munzir. Annabi ya tambaye shi wace aya ce cikin ayoyin da ka haddace aya mafi girma. Yanzu annabi yana me? Yana tambaye shi. Qultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya Rasulullahi, Allah da manzo su suka sani, ni ban sani ba. Wace aya ce mafi girma? Ya ce ya Rasulullah, ban sani ba, Allah da manzo su suka sani. Kaga wannan tawalu'u ne, ya sani amma ya ce me? Allah da manzo su ne mafi ya sani. Qala, ya ce Abal Munzir, ayyu ayatin ma'aka min kitabillahi a'zam. Faɗa mani wace aya ce mafi girma cikin Alƙur'ani wadda ke tare da kai. Qultu, na ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga yanzu dai tunda an nuna ana so ya faɗa din, yanzu ya fito da me? Ya fito da magana, sai ya faɗi. Amma da farko ya ce Allah da manzo su suka fi sani. To daga nan fadaraba fi sadari, sai annabi ya taɓa ƙirjina, annabi ya dafa ƙirjina haka, ya ce wallahi li yahnika ilma Abal Munzir, wallahi ina maka murna da ilimi da Allah ya baka. Duk wanda ya san Ayatul Kursiyu ita ce aya mafi girma a cikin Alkur'ani, wannan mai ilimi ne. Ana ganewa? Sanin ka da wannan ilimin nake maka murna, ina kuma ainihin taya ka wannan murna. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 810, yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 1471. Hakanan ya zo cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1460. Har yanzu yan uwa an samu hadisi na Abu Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Abu Huraira mun san almajirin manzan Allah ne ko? Na kusa da annabi ne, kud da kud yana tare da annabi. Shi yake ba da labari, ya ce wakala ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hifzi zakati Ramadan. Annabi ya wakilta ni in tsare zakkar watan Ramadan. Ana ganewa? Eh, ya kamata mutane, ban san sai dai ko a samu lokaci, mutane da yawa ba su fidda zakka. Ko ya kamata a ce masu hali suna ƙoƙarin me? Fitar da zakka. An gane ko? Ya kamata. Eh. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya wakilta ni in tsare zakka ta watan Ramadan. Fa'atani atin faja'ala yahthu min at-ta'ami. Ai ko sai ga wani ya zo min, sai ya ci gaba da ɗauke abinci, yana ɗan janye abinci. Ana ganewa? Yana ɗiba abinci, yana ɗiba abinci. Fa akastu, sai na kama shi. Annabi ya sa ni aiki, wani ya zo yana ɗiba, ni kuma na kama shi. In ji wa? In ji Abu Huraira. Wa qultu, na ce wallahi la Arfa annaka ila rasulillah, wallahi sai na kai ka wurin annabi. Qala, ya ce inni muhtajun wa alayya iyalun wa li hajatun shadida. Kasan mutum ba yadda za a kama mutum sai ya kawo wani hujja. Muna ganewa? Ya ta kawo uzuri. Eh, ayi mun haƙuri, mabuƙaci ne, wallahi ba ni da shi, ina da yawan iyali, ina da buƙata mai tsanani, a yafe mani. Ƙale ce fa kallaitu anu, da ita wannan kuka sai na ƙyale shi, sai ya tafi. Fa asbatu, gari na wayewa, fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ina zuwa wurin annabi, ba a gaban shi aka ba, sai annabi ya ce ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ma fa'ala asiruka albariha, ina labarin wanda ka kama jiya? Ana ganewa? Annabi ya tambaye ni ina labarin baƙonka na jiya wanda ka kama shi, ba ni labari. Qala qultu ya Rasulullah, nace ya manzan Allah, shaka hajatan shadida wa iyalan farahimtuhu, ya kawo kuka, yana da tsananin buƙata, yana da yawan iyali, sai na tausaya masa, fa kallaitu sabilahu, sai na ƙyale shi. Qala, sai annabi ya ce ama innahu qad kadhabaka wa sayaudu. Annabi ya ce ayya, ya ma ƙarya kuma gobe zai dawo. Ana ganewa? Ya maka ƙarya kuma gobe zai dawo. Fa araftu annahu sayaudu. Abu Hurairah ce nan na gane cewa babu ko shakka goben sai ya dawo. Ba dai annabi ya ce zai dawo ba, dawowa zai yi. Liqauli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan manzon Allah sayauд. Annabi ya ce zai dawo ko? To zai dawo din. Farasatuhu, to gari da ya waye Dare ya sake yi, sai na kafa mashi tarko wannan karan. Musamman na kafa tarko. Faja'a ya hathu min at'am, sai gashi ko ya dawo ɗiba abinci, ko kace sata abinci. Fa akastuhu, na ƙara damƙe shi. Fa qultu wallahi la Arfa annaka ila rasulillah, sai na kai ka wurin manzon Allah. Fa qala, nan take ci gaba da roƙo, yace da'ani fa inni muhtajun wa alayya iyalun, don Allah a taimaka a ƙyale ni, ina da iyali, ni mabukaci ne, la a'udu, ba zan dawo ba. Mutum wallahi malam za ga mutum yana laifi sai ya yi sama da su 20, sai ya yi sama da su 50, wani sama da su 100, Allah bai tona shi ba ko, amma sai ya ci gaba. Na ji tausayinsa, na ƙyale shi. Fa asbahtu, gari ya waye. Fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sake cewa ya aba huraira, ma fa'ala asiruka albariha, ba ni labari ya kuka kare da bakonka wanda ka kama jiya. Qala, ya ce ya rasulullah, shaka hajatan shadida wa iyalan farahimtuhu fa khallaitu sabilahu. Yau din ma ya kawo kukan yawan iyali, ya nuna halin da yake ciki, na tausaya masa, na ƙyale shi ya rasulullah. Qala, ya ce amma innahu qad kadhabaka wa sayaudu. Annabi ya ce ya ma ƙarya, zai dawo. Ana ganewa, ƙarya yi maka, zai dawo. Farasattuhu thalitha, kai haka ne ta kafa tarko har karo na uku na ƙara kama shi. Faja'a yahfu min at'am, yazo yana ɗiba abincin nan. Fa akasuhu, na kama shi, na ce wannan karan sai na kai ka wurin manzon Allah. Wa hadha akhiru thalathi marratin, wannan shine na uku na ƙarshe, na gama kama ka. Daga wannan ba zan taɓa ƙyale ka ba sai ka je gaban annabi. Eh, bai so ya je gaban annabi. To ka je ce annaka tazumu la ta'udu, sau uku kana cewa ba za ka dawo ba, thumma ta'udu, sannan ka dawo. Qala, ya ce da'ani uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha. To yanzu dai ina son ka ƙyale ni, ni kuma zan koya maka wasu kalmomi Allah zai amfane ka da su. Ikon Allah, barawo da ilimi, ko ba haka ba? Sata yake amma yana da ilimi. Uallimuka kalimatin, kaga ya san Allah, zan sanar da kai wasu kalmomin da yanfa'uka Allahu biha, Allah zai amfane ka da shi. Yana sane. Eh, abin da ya faɗa kenan. Qultu, nace ma huwa, faɗa in ji. Qala, yace idza awaita ila firashika, duk lokacin da ka tafi zuwa wajen shimfiɗarka, za ka yi bacci, za ka kwanta, faqara ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, shine mahallu shahid. Duk lokacin da za ka yi bacci ka karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshe, hatta takhtimal aya. Kar ka bari sai ka ƙara aya farkonta zuwa me, zuwa ƙarshenta, karance ta gaba ɗaya. Eh, sai ka je ƙarshe. Fa innaka lan yazala alayka min Allah hafizun, ina baka tabbas in ka karanta ta ba za ka gushe ba, kana da mai gadi, mai tsaro daga Allah. Allah zai kawo shi ya tsare ka daga duk wani aljani da duk wani sharri, hatta dabbobin daji masu zuwa kunama, maciji su harbi mutum yana bacci ko, to kai ka tsallake da izinin Allah. Ya gaya mashi wannan fa'ida. To kaji yake cewa wala ya qariban naka shaytanu hatta tusbiha, babu wani shaidani da zai zo kusa da kai har gari ya waye. Abu Hurairah ya ce to a to tunda ka faɗa min wannan, fa khallaitu sabila, sai na ƙyale shi ya tafi. Ana ganewa? Ai ya riga ya samu me? Ya samu riba, ya samu ganima. Ya ce sai na ƙyale shi. Fa asbatu, fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, gari ya waye, zan Allah yake ce mun ma fa'ala asiruka albariha, to kuma jiya ya kuka kare da bakon naka? Ya ce ya rasulullahi, kaji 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 kaji, na kama shi. Za'ama annahu yu'allimuni kalimatin, sai ya ce zai koya min wasu kalmomi, yanfa'uni Allahu biha, Allah zai amfane ni da su. Fa khallaitu sabilahu, anan ne na daga na ƙyale shi, na rabu da shi. To kaji, qala, ya ce mahiya, wasu kalmomi ne? Qala, ya gaya min cewa idza awaita ila firashika, idan ka tafi zaka kwanta a shimfiɗar ka, faqara ayatul kursi min awwaliha hatta takhtima al-aya, ka karanta ayatul kursi daga farko zuwa ƙarshen aya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa qala, yace lan yazala alayka min Allahi hafiz, ba za ka gushe ba kana da mai tsaro daga Allah. Wala yaqribannaka shaytanu hatta tusbiha, shaydan ba zai zo wajenka ba har gari ya waye. Ya rasulullahi, kaji abin da ya gaya mu. Wa kanu ahrasa shay'in Alal khairi, ba wanda ya kai sahabbai son alheri. Ana ganewa? Ba wanda ya kai sahabbai, ɗaliban annabi, ba wanda ya kai son alheri. Da ya ji wannan bayani, faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ama innahu qad sadaqaka wa huwa kadhubun. Annabi ya ce babu ko shakka wannan karan ya gaya ma gaskiya, duk da cewa mugun makareci ne, kadhubun, mai yawan ƙarya shine kadhub. Ana ganewa? Mai yawan ƙarya. Wannan karan ya faɗa ma gaskiya, abin da ya faɗa haka ne akan ayatul kursi, amma shi ɗin makareci ne. To kaji, ashe kenan makareci in ya faɗi gaskiya ana karɓa gaskiya ko ba karɓa? Ana karɓa. Shi makareci ne, amma in ya faɗi gaskiya sai a karɓa. Ya ce to don haka ya ma ƙarya, wa huwa kadhubun, shi ko yadda ka ganshin nan to haka yake, makaryaci ne. To kaji, ta'alam man tukhatibu منذ thalath layalin ya Aba Huraira. Annabi ya tambaye shi ce ka san da wa kuke magana kwana uku nan ya kai Abu Huraira? Qala la. Abu Huraira ya ce ban sani ba. Qala ya ce zaka shaytanu ko zaka shaytanu, wannan shaydan ne, shaydan ne yake zuwa maka, don haka shine kuke ta magana duk kwana uku nan. Jama'a muna ganewa? Shaydan yana da ilimi, shaydan ya san Allah, butulci yawa Allah, amma yana da ilimi kuma ya san Allah. To kaji, wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2311, yana cikin Sahihu Targhib hadisi na 610, duka an ruwaito shi wurare daban-daban. To gaba ta gaba, gaba ce muhimmiya, yana kuma so mu shige ta, amma tana da tsayi domin an yi maganganu akan abubuwa 10 da ayatul kursiyu ta tattaro su. Ana ganewa? Wasu fa'idoji guda 10 wanda suke cikin wannan sura ayatul kursiyu a dunkule. To idan Allah ta'ala ya kai mu gobe mu yi haƙuri sai mu ji su gobe a cikin tsanaki ko in Allah ya nuna mana gobe insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ta yaya mutum zai iya rage tunani a cikin sallah?
To, Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ne, ya ce kitabun abin nan ko anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati. Allah ya ce littafi ne da muka saukar mai albarka liyadabbaru ayatihi, don mutane su lura da ayoyinsa, wal yatadhakkara ulul albab. Wani wuri afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, wani wuri afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi ko da dai sauransu. Tadabburi shine hanya mafi girma da mutum zai daina tunani cikin sallah. An gane ai. Da aka ce wa annabi inna a'daina kal kautsar, Allah ya ce lalle mun maka wata irin kyauta, kyauta mai yawa. Fasalli li rabbika, saboda godiya ga wannan kyautar kai sallah ga Ubangijinka, wanhar, kuma kayi suka, kayi layya. Inna shani aka, duk wanda baya son ka, mai aibata ka, wanda baya tare da kai, huwal abtar, shine mara albarka. Kaga a wannan sura akwai ilimin muka in ka mai da hankali. Wannan fa in ka san fasara kenan, in baka sani ba ya rage naka. Dan musulmi bai da uzuri a ce bai san ma'anar Qur'ani, bai da uzuri. An gane ai. To in ka sani kana karanta wannan bayanin nan, tunani zai riƙa zuwa maka kenan wanda bai san annabi bai da albarka. Eh, kenan mai san annabi shine mai albarka. Ruwan alkausara da aka ba annabi, tunda ina son annabi da ni za a sha kenan. Kaga duk wannan tunanin da zai zo maka ba wanda zai taba sallar ba ne, akan Qur'anin ne kana tadabburi, liyadabbaru ayatihi, don ayi tadabburi a lura. To in ka sa kanka cikin Qur'ani, wannan kaɗai zai baka kariya. Suna da yawa, amma a fara gwada wannan mu gani. Idan an ci gaba da tunanin sai a ƙaro wani.
Insha Allah.
Eh, bare ma ba za a ci gaba ba insha Allah.
Barakallahu fiik.
Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, mutum zai iya shafa'i da wuturi ko da yana so ya tashi cikin dare ya ƙara wata nafilan, bi ma'ana sallar tarawih kenan, ko in ya tashi zai yi shafa'i kaɗai sai ya bar wuturi ɗin ya sanya shi a ƙarshen dare?
Wa alaikum assalam. To duk yadda kai yayi, kuma ka sani waccan shafa'in da za ka yi da wannan nafilar da ka yi dukansu nafila ne.
Ana ganewa? Kuma dukansu shafa'i ne. Shafa'i shine duk wata raka'ar da ba guda ɗaya ba ko ba mara ba. Mara shine wuturi, abinda ba zai iya rabuwa biyu ba misali.
Na'am.
Ana ganewa? So don haka idan ka bari wannan raka'a gudan, sai ka bar ta can da lokacin sahur ko can lokacin ƙarshen dare sai ka yi ta. Mun fahimci wannan, jama'a?
Na'am.
Yawwa.
Wancan yana tambaya akan wanda ya makara, ya tashi sahur a makare, lokacin da ya gaggauta yana shan wani abin sha ko ruwa, a daidai lokacin kuma an gama kiran sallah, ya matsayin azuminsa?
In bai sani ba ne, azuminsa lafiya lau. In ko ya sani, kaga ya ɓata azuminsa. Dan in ka san alfijiri ya keto, an kira sallah, ba za ka ci gaba da shan wani abu da sauri. In ka makara, ka makara, ka haƙura. In ka makara, to ka makara, ka haƙura. Muna ganewa? Yawa, shi dama wannan sahur ba shi ke hana aji azumi ba. Ko me ka ci sai ka ji azumi. Ana ganewa? Ana yin shi ne don sunna ne. Ana yin sa don menene? Sunna ne. Amma ba ana yin sa ba ne don maganin yunwa. Bai maganin yunwa.
Ce assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, malam, ina bin liman sallah, sai ya sallame, ni ma sai na sallame tare da shi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai bayan an sallame sai na tuna ashe raka'a ɗaya na samu. To yanzu ya zan yi kenan?
Sai ka tashi, sai ka ramo su, ka yi sallar ka raka'a ukun da ka bari, ka ɗora ka yi raka'a ukun nan da ake ramo su. In ka tashi ka yi ƙabiliya. Duk da wasu malamai suka ce duk wanda kai yayi, ba wajen ai ta ja in ja ba ne, sai ka yi ƙabiliya, sujada biyu.
Sallan tarawihi ne yake magana.
Eh. To ko dai sallar tarawihin sun ce zaka sallar tarawihi idan liman ya sallame raka'a ɗaya kenan ya rasa.
Na'am.
A to in raka'a ɗaya ya rasa, ya ci kota kawai, wala shay'a alaihi. Idan ita ya rasa raka'a ɗaya kenan, tunda abi biyu ake yi, sai dai in limamin ka mai yin huɗu ne.
Na'am.
Ya danganta, in dai raka'a ɗaya ka samu, yar uwa zaka nema mata kawai. In ka sallame ka tashi ka ciko, babu komai a kanka. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta shine akan rabon gado.
Kuma dai
Wanda mutum ne ya mutu ya bar shanu guda 100, sai babban ɗan shi sai ya ce kar a raba, kar a raba yanzu. To kuma daga baya sai aka samu 'yan Boko Haram suka zo suka kwashe shanun gabaki ɗaya. Magada kuma suka ce sai an biya su. To yanzu wace shawara malam zai ba da? Duk da ya ce magana ma dai tana kotu.
To Allah ya ba da nasara a samu a warware cikin sauƙi. Na farko dai, duk lokacin da kaga an samu hatsaniya ko fitina, an bar Allah ne, an bar dokokin Allah. Kowane ne kuka yi ciniki, ku yi rubutu, ku yi shaidu, ku yi ƙa'ida in ciniki kuka yi. Idan bashi ne, ku yi yadda Allah ya ce. In gado ne, a raba kamar yadda Allah ya ce. Rashin bin Allah, ɓacin rai na biyo baya. An fahimci wannan ko? Da lokacin da ya ce a bar shanun nan kuka kai shi kotu, da yanzu kun huta zuwa. An fahimci magana? Lokacin ya dace a je kotu. Ita kotu sai ta raba. In mutum ya ce za a raba zumunci, to dama ba mai zumuncin ba ne, maƙaryaci ne, so yake zalunci bai samu dama ba. To wannan yana da kyau sai a kiyaye bin dokokin Allah. Abu na gaba shine cewa an zo an ɗauke, a hannun wa aka ɗauke? An fahimta ko? Kuma kun ga abu ne wanda akwai yiwuwar a haɗa baki a ce shanu sun salwanta, duk ba ana yi ba. To Allah ta'ala ya sa a warware cikin alkhairi. Amma dai abin da kawai fahawal kalam shine a riƙa bin Allah. In Allah ya ce a yi rabon gado, a raba ɗin, kowa ya san nashi, a ba kowa nashi, ya ja nashi tafi. Wannan arziki kuma na Allah ne, zai azurta wanda yake so, ko ya sa su yawa ko kuma su zo su ƙare, ba yanda Allah bai iya ba. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, menene Shi'a ko kuma wane ne ɗan Shi'a? Tambayan shi ta biyu, wasu hanyoyi mutum iyaye za su bi don hana 'ya'yansu auren 'yan Shi'a? Sai na uku, ina roƙon addu'a game da wannan irin wannan matsalai.
To shi'a wato wata aƙida ce da ta samo asali daga wani wanda ake kiransa Abdullahi ibn Saba'a al-Yahudi. Shi kuma Farisawa wanda musulunci ya tura mulkinsu, wanda da su suke su ne mulkul akasira. Ana ganewa? To musulunci ya zo duk ya tura wannan mulkin, ya tura na Kaisar. To bayan an tura mulkin su, musulunci yanzu shike magana ya za a yi su haɗa kai su kawo musulunci matsala. Sai aka ƙirƙiro wannan Abdullahi ɗan Saba'a ya zo cikin musulmi ya nuna ya musulunta, daga baya ya nuna shi mabiyin Sayyidina Ali ne, daga nan shi'a ta fara. Shine farkonta. An fahimta ko? Don haka daga baya zo ce Sayyidina Ali Allah ne ma.
Da shi da wasu mutane, ya ce kai kaɗai ne ke kan wannan ra'ayi? Ya ce a muna da yawa, mun yadda kai Allah ne abin bauta. Ya kama su ya fara kona su. Abdullahi dan Abbas ya ce a ba kona mutum, Allah kaɗai ke kona mutum, sai dai kai musu wani hukuncin. Aka yi musu hukuncin da ba wannan ba. Wannan shine farkon shi'a ya fara. A yau suna jingina kansu cewa su ne masoya Ahlul Baiti, wai masu son iyalin gidan Annabi, duk da ƙarya suke yi, sun fake ne da iyalin gidan Annabi, domin 'ya'yan gidan Annabi ba masu cin mutuncin matan Annabi. Bai yiwuwa kana tare da iyalan gidan Annabi kuma kana cin mutuncin matan Annabi, ko ba haka ba? Ai kaga mutum ya san matar ubansa, ko ya ƙi ko ya so, menene ita? Uwar shi ce, ko ba haka ba? To don haka nassin Qur'ani ya tabbatar da matan Annabi uwayen muminai ne. Sai aka ce ku ba ku son matan Annabi, amma kuna son ‘'ya'yansa kaɗai ko iyalansa ko ‘'yan uwansa. Wannan su ne a taƙaice aƙidun Shi'a. Wayannan da kake gani suna yawa titi suna jefe-jefe, hakikatan ba su san Shi'a ba, yaudararsu akai. To Shi'an nan tana da tsare-tsare, tana da Ƙur'anin ta wanda ta ce ayoyinsa sun kai aya 17,000. Wato namu bai kai 1/3 ma nasu ba cikakke. Ƙur'anin su kenan. Musafu Ali, Musafu Fatima, mun rabu da su wurin Ƙur'ani. Komi dai an rabu da su, sallah irin tasu daban. Sun yi imani da wasu usul wanda mu ba su ne a namu ba. So Shi'a daban, Musulunci daban, Shi'a daban, sunnar Annabi daban. Dan Shi'a kuma shine wanda yake bin wannan aƙidar. Yadda za a yi ka hana 'ya'yanka auren 'yan Shi'a shine ka tabbatar kana shigar da su wurin karatu. Yau ya zama wajibi a masallatai a saka littafi da zai bayani akan wannan mummuna aƙida, a ainihin karantar da mutane. Yanzu kaga ko yau ɗazu wani ɗan uwa muna tare ya turo ɗauki ba daɗin da ake da su, ina jin ko dai a nan Abuja ko a wani gari ana jefe-jefen nan da su cikin Ramadana, suna tada mutane hankali, su zo suna faɗa da hukuma, wanda bai je bai gani ba a kashe shi. Wannan shine abin da suke yi. Yau a tambaye ka misali a Najeriya, tun da Zakzaky ya zo, ya nuna maka mutum biyu da suka sauke Fatiha a wurin shi da fassara, ba za a nuna ba. Amma yara ƙanana an koya musu zinace-zinace, an koya musu fasikanci, an koya musu auren mutu'a. Yarinya ka je ta auri ƙato baka sani ba, su haihu baka sani ba, domin auren mutu'a ba waliyi, ba uba, ba kowa, kawai dadiro ne da iskanci. Shikenan. Wata da ta yi irin wannan auren mutu'an, in kun karanta wata jarida Aminiya, ta yi wannan irin yanayin, sun haɗu a wani muzahara da aka taɓa yi a Zaria shekara kusan 20 baya. Ta haɗu da wani wai shi brother ya shaƙa sun ba da gemu, suka yi auren mutu'a na sati ɗaya, ya ko samu ya ɗirka mata cikin wannan mako guda, ta haifi ɗa, yaro ya shekara kusan 17, 18, ya matsa mata ta kawo uban shi, ya matsa, ta rasa inda ba ta san inda za ta ga wannan brother ɗin ba. Brother ya ɓanna ya wuce. An gane ai, yawa ya batta da ciki. Haka aka yi. Shi ne ta fito jarida Aminiya aka buga, ni na karanta wannan, cewa tana kira ga 'yan mata kada irin yanayi, kuma wa zai aure ta ta yi cikin shege. Haka ta tsaya a banza, ba ta iya nuna uban yaron nan, kuma shi ma kila ya manta da ita, bai san ya mata wannan ajiya ba. E ko ba haka ba? Wannan ba fitina ba ne? In aka sami irin waɗannan yaran ba fitina ba ne? To a matsalar tana da yawa, don haka yadda za ku yi shine ku sa 'ya'yanku wurin karatun addini su fahimci Allah kuma su fahimci illar wannan Shi'a. Ana gane, kuma ku zama masu saka idanu. Saboda daga cikin abin da suke yaudarar mutane da shi gaskiya akwai mata. Shi yasa yanzu samari suka yawa, saboda yaro zai yi jima'i ta yi, sun tanadi mata, saboda aƙida ce daga Yahudu. Su kuma Yahudu suna cewa imla'u hadhal jila bi shahawat. Daga cikin yadda za ku dammara al'umma Annabi Muhammad, ku cika musu mata, ku bankaɗo musu mata, ku bankaɗo musu sha'awa. Mutum yana ofis, babban mutum, sai ga ɗan Shi'a ne. Me yasa ya shiga? An kawo mashi 'yan mata, an kawo mai ziyara, an gaida shi, gobe an dawo an gaida shi, jibi an zo da 'yan mata zukuɗan zukuɗan, manya manya. Sai ran kai daɗe, maimakon kai zina mai zunubi, ga mai lasisi mai lada. Eh, a ba shi 'yan mata yadda yake so. Sai kaga kawai ya faɗa Shi'a, ka rasa yadda aka yi. Babban mutum ɗan boko ya waye, amma yana Shi'a. Kaga wayewar shi bata yi mashi rana ba. To wannan haɗari ne sosai. Kuma wannan Shi'a da ka gani tana ci kamar wutar daji, haɗarinta yana da yawa. Aka iyaye wallahi sai kun kiyaye, wannan magana ce muhimmiya. Amma ni ina fi kira ga masallatai a unguwarku, ku tabbata an samu ku wani karatu ko da asuba ne mai ɗan faɗakarwa akan wannan sharrin, don ku kiyaye kanku da 'ya'yanku. Kuma da yawa wanda ya shige ciki, ku yi ta fama ya ƙi fitowa, saboda sharholiya ake yi sosai.
Wannan tattakin da ka gani da sun tare a wani firamare sun tashi kai ta ganin kwandom, wannan kwandom, wani kwaroron roba, iskanci iri-iri da sunan mutu'a. Barna ce ba ƴan ƙanƙanuwa ba. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Idan kana kallon Manara TV har yanzu ana sawa, na yi karatu akan aƙidun Shi'a episode da dama, ana saka shi minti 30 a cikin gidan talabishin na Manara TV wanda ke ƙarƙashin ƙungiyar Izala. Duk an yi bayani akan aƙidun Shi'a da asalinsu da yadda suka zo da duk dai abin nan, karatu ne mai ci gaba. Allahu a'lam.
Wannan ya yi tambayar da harshen Turanci amma zan karanta ta da Hausa. Yake tambaya akan cewa haramun ne mace ta gaji mijinta in dai akwai saɓanin addini. To idan ya zamana akwai 'ya'ya a tsakaninsu, sai ya zamana ya mutu ya bar 'ya'yanta, su kuma ba su balaga ba. To yanzu su za su iya cin gadon shi kenan?
Menene su 'ya'yan?
'Ya'yan shi.
Ina suke zuwa?
Ba su balaga ba, kusan.
Ko da ba su balaga ba, ina suke zuwa? Ai inda aka karkata su ai can suke.
Na'am.
Annabi ya ce ba duk wani ɗa ana haihuwar shi ne lafiya lau, iyaye ke mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse, ba haka ba ne? Yaron da ake zuwa da shi coci menene? ‘Ya'yanmu da ake zuwa da su masallaci menene? Don haka mu daina yin wani kwane-kwane. Ni duk inda mutum zai bullo irin wannan kallon shi nake yi. Magana ce guda ɗaya kurum. Mu gaya wa kanmu gaskiya kawai. Na farko dai daga cikin sharuɗa na ka auri Kirista, ina jin na taɓa karanta mana a nan, sai idan za ta bi addininta, ta riƙa yin salloli, ta riƙa yin tsafta, ta riƙa yin wankan janaba, kamar yadda aka faɗa a cikin Bible, idan mace da namiji sun samu saduwa, both of them su yi wanka, abin nan, clean water ko wane ne, duk yana nan a ciki. Ana ganewa? Ya zama duk tana bin wannan dokokin. Kafin akwai dokokin da ake auren Kirista, ba haka nan ba kawai zindime miya arniya kawai ka aure ta da sunan wai ka aure Kirista. Haba mala, kai wa kanka adalci. Me makoma ƴaƴanka? Mutum nawa ya mutu ƴaƴansa suka tafi coci? Eh, da yawa za a ganni na tsaya na takure, na ce ni ko shugabanci zan zaɓi mutum aka ce matarsa Kirista ce, ban zaɓa shi. Ni ra'ayina haka nake, saboda na tabbatar ko a rayuwa ta yau da gobe matarka na da tasiri a kanka, bare a wajen shugabanci. A demokaradiyya aka ce wannan matar gwamna ce, za ga ita ma wata gwamnati ce. Haka matar shugaban ƙasa take. Don haka addinin ku na cikin haɗari. Ita ce gaskiya, shi ina am a baina a ce wannan matar shi arniya ce, ni ban zaɓa shi in dai na sani, kuma ban cewa a zaɓe shi, kuma ban canjawa daga haka, saboda na san illar da ke ciki a ce matarka arniya ce. Kuma ta tabbata, tunda mutum nawa ne matar ta mai da 'ya'yansu arna, nawa haka yi? Zai girgu? Mutum ya mutu an mai da 'ya'yansa arna, me ya kai ka? Da aka batun gado tsakani babu, babu wirasa baina ahli millatain, ma'abota nan addini biyu ba gado. Duk yadda za ka yi dubara ba za ka gaje ta ba, ba za ta gaje ka ba. Da haka mu shawaran mu ga 'yan uwa musulmi, ɗanka ya ce zai auri Kirista, ka nuna baka so, ka nuna baka yadda ba. In ta kama ka ƙi zuwa, ka nuna ɓacin ranka, lalle baka yadda ya auri arniya ba, saboda jikokinka kai musu adalci. Ƙarshe addinin suna cikin haɗari. Jama'a muna fahimtar wannan? A cikin mutum 10 da ya auri Kirista, 9 bai kwashe lafiya ba. Kuma ku duba ku gani kowane ne da aka kar ka zo min da wanda a ce wannan matar shi Kirista ce, a yi can da shi, shi ma sama sama yake. Don haka ba gado tsakani 'ya'yan nan, ba gado. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda in dai coci suke zuwa, in ko masallaci yake kama abin shi su tafi, 'ya'yan shi za su gaje shi, matar shi ba za ta gaje shi ba. In dai yana kama abin shi aje ina? Masallaci. Addini bai canjawa, sai dai kai ka canja. Tunda annabi ya ce ba gado, babu. Sannan akwai shuruɗul irth, akwai mawani'ul irth, akwai kaza. Ba haka nan shari'an nan take ba fa, akwai dokoki. Mu kiyaye jama'a. Bare kuma yakka ta kawo maka arne wai ka aura mata. Eh, ai lalacewa ka ta kai ƙarshe. Ta zo ma da arne kuma ka ɗaura aure. Har yara yanzu saboda abin da suke so wannan zamani, a kai dai ka lalace. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamaninmu, muna aibata shi, alhali mu ne matsala. Zamaninmu bai da wani aibu, bai da matsala, face mu ne matsalar zamanin. Eh, mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan abubuwan da kuka ji muna faɗa, wallahi jama'a, hatta magabata idan kaga wani ya haɗa shimfiɗa da wadda ba musulmi ba, sai lalurar yaƙi. Musulmi musulma suke aure, kai ko musulman aka ce ka aure mai addini, saboda makoma addini 'ya'yanka yana wajen wa?
Yana wajen matarka. Mun gani Imamul Bukhari ubansa ya rasu, amma da yake uwar ta ƙwarai ce, dube da ta mai da shi. Mun gani 'ya'ya da yawa, ka je ka duba, mace na da tasiri wajen mustaqbal na 'ya'yanka. Kada ka yi wasa da wannan gefen. Allah kuma ya cire mana kwaɗayin matan da ba musulmi ba. Yadda Allah ya ba mu mata iri-iri, duk ba su yi maka ba. Allah ya gyara zuciyarmu.
Tambayar shi ta biyu yake cewa zai iya amfani da ƙarya a wajen warware matsalar shi ko matsalar wani? Ya yi ƙarya don ya warware matsalar shi ko ya warware matsalar wani.
To ban gane abin ba sosai wannan, gaskiya ban fahimci wannan sosai ba.
To a ƙarshe dai ce a mahaifiyar shi addu'a.
To Allah ya gafarta mata, kuma Allah ya gafarta iyayenmu gaba ɗaya, ya zaunar da mu lafiya.
Na'am. Tambaya ta kusa da ta ƙarshe yake cewa malam, wace addu'a mutum zai yi idan yana so ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To wannan
Kuma idan mutum zai gan shi, zai gan shi ne a zahiri ko kuma a cikin baccin zai gan shi, haske ne za a nuna masa?
To shi dai na farko addu'ar ban kai ta ba tukun, karatu na bai kai nan ba.
Na'am.
Ban san wata addu'a da ake ba don a ga annabi.
Na'am.
Waɗanda na san sun ga annabi ba wata addu'a suka yi ba. Allah ne ya ga zuciyarsu tana da kyau ya nuna musu annabi a mafarki. Duk masu mafarkin annabi. Sannan in za ka gan shi za ka ga annabi ne a bacci ba, in zahiri ne ba ce za ka ga annabi a zahiri.
A bi ma'ana a baccin haske zai gani ko shi ɗin zai gani?
A'a, shi ɗin za a gani. Har ma ya ce shaiɗan bai kama da ni, in ka ga haske ka ga haske kawai ka gani.
Na'am.
Yau amma annabin za ka gani shi ɗin yadda yake kuma haka yake, shaiɗan bai taɓa yin yanayin yadda manzon Allah yake, bai yiwuwa. Yadda ka ga annabin shi ne in dai ka gan shi. In dai ka gan shi ɗin ka gani, ranar tashi alƙiyama kuma haka za ka gan shi.
Na'am.
Amma wancan na farkon a yi haƙuri gaskiya.
Tambaya shi ta biyu? Na'am.
Addu'a ban santa ba.
Na'am, insha Allah. A tambayar shi ta biyu yake cewa malam, a social media ina ne za a iya samun karatuttukanka?
To ga masu aikin social media, kowa yana kan social media. Ni akwai sunana a shafi na, ɗan abin da ya samu ina ɗorawa, amma mafi inda za ka akwai Sautu Da'awa Media, Sautu Da'awa Media a Facebook, Sautu Da'awa Media a YouTube da kuma TikTok ko duk dai inda Sautu Da'awa yake za ka samu shi Sautu Da'awa ɗin. In ka same shi duka a jikin bidiyon za ga tambarin aikinsa, duk za ka iya samun videos. Akwai kuma karatu da muka fi na sauti, me ake cewa sauti dai na magana wanda ba hoto, audios.
Audio.
To shi ko wannan ka same shi darulfikri.com. Akwai ɗan uwa, in ce ƴan uwa da yawa daga Bauchi, irin su Malam Tukur Bauchi, suna da yawa suna ɗorawa. Ƙwarar gaske.
Wannan takardar ƙarshe ko ta kusa ta ƙarshe yana neman addu'a ne saboda fama da yake da ciwon ulcer.
Allah sarki.
Sai takardar ƙarshe, a jiya wani ya rubuto takarda cewa yana son account number wanda za a taimaka wa makarantar nan da malam ya yi ƙoƙari aka buɗe ta a unguwar can da arna suka kai hari, wanda kuma aka samu alhamdulillahi musulmai suka je suka tare harin da aka kai aka buɗe makarantar islamiyyar da ake karatuttuka. Ga account number ɗin da in mutum yana so ya taimaka don ci gaban musuluncin wannan unguwa da duniya baki ɗaya. Na farko dai bankin Taj Bank ne, wanda zai ɗauka zai ɗauka ko ta wayan shi ne. Taj Bank 00 guda uku 0 0 0 sai 1 1 7 4 8 1 3. Zan maimaita. Taj Bank 0 0 0 0 guda uku kenan 1 1 7 4 8 1 3. Sunan account ɗin Madrasatu Tatbiq, Madrasatu Tatbiq. Insha Allah ta'ala wannan shine hanyar da za a iya taimakawa da taimakon da za a yi.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Haka wannan daga.